موجودا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله.
نعم.
الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, tsira da aminci sawama ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya raya mu cikin karamcinsa da ni'imarsa da falalarsa, ya kawo wannan lokaci mai albarka, wanda ai wannan rana mai albarka ta Laraba, wacce take kasancewa 29 ga Sha'aban, wacce take daidai da 22 ga watan uku, hijira ta 1444, miladi kuma na 2023.
نعم. نعم. نعم.
Wannan littafi na Kitabu Shifa na karance shi kuma na ruwaice shi daga wajen mahaifina, sababin arzikina duniya da lahira, wanda a kullum nake roƙon Allah ya ƙaro min albarkatunsa, ya hore min kwaikwaita shi, Maulana Shekuna Muhammadin Nasir, Allah ya ƙara yadda gare shi, wanda shi kuma ya karanta wannan littafi kamar da yake shaida mana, ya sauke littafin Ashfa fiye da marra 40
لا إله إلا الله.
a wajen nasa malamin, nasa jagoran, Shehuna Ibrahimu na Tsuguni, Allah ƙara musu yadda.
آمين.
Shehu Ibrahimu na Tsuguni ya karanci wannan littafi a hannun malaminsa ko mahaifinsa Shehu Ahmadu. Shehu Malam Ahmadu ya karanta wannan littafi, ya riƙe shi daga hannun shehunsa Shehu Abubakar Ciromawa. Shehu Abubakar Ciromawa ya riƙa daga hannun Shehu Yunusa Ciromawa. Shehu Yunusa ya karɓa daga hannun Shehu Abubakar ɗan mai farar ƙasa na unguwar Darma, su kuma dama gashi an faɗa Ciromawa.
نعم.
Shehu ɗan mai farar ƙasa ya karɓa a hannun shehun shehunnai, alƙalin alƙalan Kano na zamaninsa, Shehu Ibrahimu ɗan Musa Gero. Shehu Ibrahimu ɗan Musa Gero ya karɓi wannan littafi na Kitabu Shifa daga hannun jagoransa, malaminsa, Shehu Muhammadu Ba'awi, wanda ake wa laƙabi da Ba'aju. Shehu Muhammadu Ba'awi ya karanta a wajen karab da masana tekun sunnar ma'aikin Allah na lokacinsa, Shehuna Abdullahi Athiqa, wanda ya rayu a unguwar Gwale, wanda kabarinsa yake a nan a makarantar Amiru Jihi ta Ma'ahaduddini. Shehu Abdullahi Athiqa ya riƙe wannan littafi daga hannun shehun shehunnai, ƙudubin ƙudubai, ranar shirya, tekun sanin madarar sunan ma'aikin Allah kuma Mahaddaci gangaren na sunnonin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehuna Muhammadu Tunisi Albarzori Al-Faghighi Al-Qadiri Al-Ash'ari An-Nafi'i.
صلى الله عليه وسلم. Masha Allah.
Wanda asalinsa mutumin Tunis ne. Ya zo sunansa Muhammadu. Laƙabinsa Abdul Jabbari. Wanda aka fi sani da Wali Mai Kargo. Wanda ya rayu a unguwar Goron Dutse. Daidai wannan makabarta a yanzu shahararriya da sunansa, makabartar Wali Mai Kargo ta Goron Dutse. Wacce shine asalin wannan makabarta, kuma shi kansa gidansa ne, a nan ya zauna, a nan ya rayu, a nan ya karantar, a nan ya ilimtar, inda duk ashifa ta fantsama a wannan nahiya ta ta yammacin Afirka daga wannan guri da a yau makabarta ce ta Shehu Mai Kargo a Goron Dutse. Daga wannan gurin ashifa ta fita ta fantsama ta je duk inda ta je a yammacin Afirka, tun daga nan Najeriya har zuwa wajen Najeriya. Inda duk kaga ashifa a yammacin Afirka, to daga nan wannan muhallin na Goron Dutse. Daga nan ita ce jami'a ta sunar ma'aikin Allah ta farko, wacce Shehu Muhammadu Tunisi ya assasa ta a ƙarni na 10 na hijirar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to shekara 200 kafin jihadin Shehu Usman ibn Fodi. Ya shigo Kano a zamanin sarkin Kano Muhammad Isoke dan Abdullahi dan Muhammadu Rumfa. Hijirar ma'aikin Allah tana ƙarni na 10.
Sallallahu alaihi wasallam
Hijirar miladiya tana ƙarni na 16. Daga a yau kimanin shekara 500 ake magana. Ya asasa wannan katafariyar jami'a ta sunnar ma'aikin Allah, kuma kamar da na faɗa, gangaren ne shi, mahaddaci ne na hadisan ma'aikin Allah. Sahihul Bukhari a kansa yake, irin yadda Fatiha take kan dukkan ɗan musulmi, to haka Bukhari daga farkonsa zuwa ƙarshensa yake a ƙirjin Shehu Muhammadu Tunisi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba mu albarkacinsu. Daga manya-manyan ranaku da suka kwankwada da gare shi a cikin arzikinsa da albarkacinsa, su ma Allah mayar da su ranaku na sanin sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai gaggagaggan shehunnai kamar Shehuna Abdullahi Athiqa, kamar Shehu Ɗan Gauran Duma, kamar Shehu Ɗan Tubi mai garin Tamburawa, kamar Shehu Ɗan Guldumus, kamar Shehu Ibrahim Dunkunkumi, wanda ake kirari da Dunkunkumin Malami, wanda ya rayu a unguwar Ƙofar Waika, kamar kuma shi Shehu Muhammadu Ba'awi ɗin. Da shi Shehu Muhammadu Ba'awi da Shehu Ibrahim Dunkunkumin Malami almajiran Shehu Muhammadu Tunisi ne. Sun zauna tare da Shehu Abdullahi Athiqa, sun gurfana a gaban Shehu Muhammadu Tunisi, sun ɗau ilimi, sun kwankwaɗi shiriya. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren kuma almajiran shi Shehu Abdullahi Athiqa ɗin ne, da shi Shehu Muhammadu Ba'awi da Shehu Ibrahim Dunkunkumin Malami, wato sun haɗa teku biyu, sun ɗau ilimi tare da shehun nasu Shehu Abdullahi Athiqa a gaban Shehu Muhammadu Tunisi, kuma sun gurfana a gaban shi Shehu Abdullahi Athiqa ɗin, sun riƙi ilimi da shirya. Yanzu misali,
Allah gafarta malam.
Kamar Abubakaranin nan
Allah gafarta malam.
Da ɗan jika da ɗan huɗu, mun yi karatu da ku a gaban Amirul Jeshi.
Allah gafarta malam.
Almajiran malam ne ku.
Gaskiya ne.
Kuma kun ɗana.
Muna fitowa.
Kun taɓa a gabana.
Har yanzu ma.
In aka ga dama a iya kuma cewa almajiran wannan miskinin ne.
Har yanzu ma. Eh, mai ashwa ne, haka yake. Muna fitowa.
Amin.
Sai mu zama. Haka yake, algafta wannan.
Amin. To shi ya shigo da ita wannan ƙasa mai albarka.
Gaskiya ne.
Allah ya albarkanci ƙasar, ya ƙansasa ta da ƙanshin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan duk ƙauna, asari na ƙauna da muke gani a ƙasar Hausa baki ɗaya, kuma in ka ambaci ƙasar Hausa kana maganar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da ja ba, ba da jayayya ba, kowa ya sani ƙasar Kano ita ce headquarter. To duka wannan albarka ce da arzikin wannan teku ta sanar da waye manzan Allah. Wannan littafi da ya tunjim da tatacciyar madara ta bayanan girman ma'aikin Allah da bayanan halayensa, da bayanan shiryar da Allah aiko shi da ita, da kuma bayanin haƙoƙinsa, da koyar da al'umma ma ya ake ƙaunarsa, ya kuma matsayin ƙaunar tasa take a wajen halitta, wanda mai littafin ya kira shi da Ashifa fi ta'arifi bi huquqil Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da Kano ta arzuta, ta albarkantu da wannan arziki da wannan haske, ya zama tun daga wannan lokaci Kanawa aka kwaɓa su, aka rina su da rinin ko da launin ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In maulidi ya zo, kai ka ce ma'aikin Allah a birnin Kano yake. In ma ba a maulidin ake ba, kullum Kanawa kamar zaune muke tare da Sayyidina Rasulullahi.
Haka yake.
Daga salati sai ishiriniya, sai alburda, sai ku tattaro dangi, sai begen Muhammadu, sai annafatul miskiya, sai kitabu shifa.
Na'am.
Da ka zama Kano ta arzuta da wannan babban arziki, kuma wannan arzikin na manzan Allah bai taƙaita ba sai da ya nashi hatta a fagen rayuwar duniya ta mutanen Kano, sai da Allah ya mamaye rayuwar Kanawa da albarka da arziki, ya ɓulɓulo da arziki wanda sai ka rasa ta ina Allah ya ɓuɓɓugar da shi ga Kano. A tsawon tarihin Kano ban taɓa sanin Kanawa sun tono zinari ba, ban taɓa sanin an tono azurfa ba, bare fitir. Amma kuma tun digin-digin, in dai kana maganar ƙasar Hausa, kana maganar yammacin Afirka, to kuwa ba za ka buɗi tarihi ko ambatan yammacin Afirka ba, maganarka ko tarihinka ba zai kammalu ba sai ka ɗauko uwa albarka Kano.
Haka yake.
Sai ka ambaci Kano.
Gaskiya ne.
In magana ilimi kake, sai ka ambaci Kano. In magana arziki da kasuwanci kake da hada-hada ta arziki kake magana, sai ka ambaci Kano. In magana sarauta kake, sai ka ambaci Kano. Duk wani abin arziki, wani abin alkhairi da zaka ambata ba zai cika ba in dai kana magana ba Najeriya ba, ƙasar Hausa ba, yammacin Afirka baki ɗaya. To duk wannan albarka da wannan arzikin na Ashafa ne.
Gaskiya ne.
Wannan tarbiyyar da muka samu ta ƙaunar ma'aikin Allah, ta kishin ma'aikin Allah, ta ladabi a tare da ma'aikin Allah, ta ƙaunar duk abin da ya danganci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Ashafa ce ta koyar da shi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Naka Allah ya saka wa Shehu Muhammadu Tunisi da alkhairi.
Amin.
Allah ba mu albarkacinsu.
Amin.
Allah hore mana kwaikwaita su.
Amin.
Da aka mu Kanawa, tun daga kan talakawan har zuwa kan sarakin, gaba ɗayan mu Muhammadawa ne.
Gaskiya ne.
Tun da kan matalauta zuwa kan masu arzikin, gaba ɗayan mu Muhammadawa ne.
Gaskiya ne.
Daga Ashafa, yanda a kullum ake karatun Ashafa a zaurukan malamai, in dai zaure ya isa zaure, in dai zauren malami ya cika zaure, to ana koyar da Ashafa. To haka masarautar Kano, kusan na ce maka ma ba ma duk zaurukan malamai suka rungumi littafin Ashafa kamar da fadar masarautar Kano ta rungumi littafin Ashafa ba, saboda rana ba za ta hudo ta faɗi ba a Kano tun daga wancan zamanin, tun daga zamanin sarkin Kano Kisoki aka assasa karatun Ashafa a masarautar Kano zuwa yau ɗin nan ba a taɓa fashin karatun Ashafa ba, sai dai in sarki baya gari. Amma muddin sarki yana nan, sai an zo an yi karatun Ashafa. Ba na raba ɗaya biyu, yau ɗin nan ma an yi karatun Ashafa a gidan sarkin Kano. To alhamdulillahi, ashe duk irin sutura da albarkar da Allah zai wa Kano babu mamaki. Kuma wannan albarka ba ta taƙaita a Kano ba, ta mamaye ƙasar Hausa baki ɗaya. In ka je Katsina haka za ka tarar, in ka je Daura haka za ka tarar, in ka je Sokoto haka za ka tarar, in ka je Zaria haka za ka tarar, in ka je to duka dai da inda na ambata da inda ban ambata ɗin ba, ba inda wannan haske bai fantsama ba. Shi kuma Shehuna Muhammadu Tunisi, isnadinsa ya gangara ya tafi zuwa kan karab da masana shehun shehunnai, ɗaya daga cikin halifofin Shehuna Alƙadi Iyad, Shehu Abu Ja'farin Al-Gharnati, wanda sunansa Ahmadu, babban na hannun daman Shehu na Alƙadi Iyad ne. Kusan in ka ɗauke halifar Alƙadi Iyad ɗin, ɗansa Shehu Muhammadu ɗan Alƙadi Iyad, to shi ne na biyu a makusanta Shehu na Alƙadi Iyad, Shehu Ahmadu Al-Gharnati. Wasu ne masa alkunya da Abu Ja'farin, wasu ne masa alkunya da Abul Abbasi.
Na'am.
To isnadin namu zuwa gare shi ya gangara.
Na'am.
Daga hannunsa kuma kai tsaye ya karɓa hannu da hannu, baki da baki, fuska da fuska daga shi mai Ashafar.
Wani mutum.
Shehuna Alƙadi Iyadu ɗan Musa, jikan Yahsuba.
Na'am.
Wanda shi kuma amin Shehuna Alƙadi Iyad haifaffen wani tsibiri ne wanda yake tsakanin daular Morocco ta yau da daular Spain ta yau, wani tsibiri da ake kiransa Ceuta, wato tsibirin Sabta. Haifaffen Sabta ne, a Sabta aka haife shi, hijirar ma'aikin Allah tana da 476.
Na'am.
Shi ne Turawa suke cewa Ceuta.
Na'am.
Laraba kuma suna cewa Sabta.
Na'am.
Tana nan tsibiri ne tsakanin Spain da Morocco.
Na'am.
Ana ma jayayya ta mallakar tsibirin tsakanin daular Spain da kuma masarautar Maghrib. To shi haifaffen wannan tsibiri ne na Sabta.
Na'am.
A nan ya rayu, a nan ya taso, tun daga koyon karatun Alƙur'ani makarantar allo zuwa kan makaranta ta mabadi'u na ilimin Arabiya da ilimin Musulunci, har zuwa lokacin da Shehu na Alƙadi Iyad ya zama duk malaman da suke a wannan tsibiri na Sabta ya riga ya gama yashi rijiyoyin iliminsu.
Subhanallah.
Bai ƙoshi ba.
Wane mutum.
Da haka ya ga akwai buƙatar ya sake tsallakawa inda zai gamu da wato malaman malaman Sabta ɗin, ya tafi wato can kundin ilimin na duk duniya a wannan zamani nasa, wato ita ce ƙasar Andalus ɗin, wacce a yau ake kira Spain. In kuma za mu abin nan sai mu ce da Spain da Portugal.
Su ne ainihin daular Andalus ta musulunci, wacce Shehu na Alƙali Iyad haifaffen wannan daula ne. Duk wannan ilimi na Alƙali Iyad ba a Maka aka same shi ba, ba a Madina aka same shi ba, ba a Bagadaza aka same shi ba, ba a Alƙahira aka same shi ba, ba a wani birni daga biranen ƙasashen Laraba ko na musulunci sanannu na yau aka yi wannan karatun ba. A ainihin daular Spain, ƙasar da a yau kuke kira Spain, ƙasar da a yanzu da an ambace ta bal ce za ta zo muku a rai. Ina ambatan Spain yanzu Real Madrid ne zai zo muku, su Barcelona ne za su zo muku. To a da Andalus ba da bal aka santa ba, da musulunci aka santa.
Wane mutum, wane mutum.
Da ilimin musulunci aka santa, da ilimin Arabiya aka santa.
Wai, wane mutum.
Da sufanci aka santa.
Allahu akbar.
Yanzu in kana maganar sufanci, yanzu babban sufin da tun da aka soma sufanci a duniya har kuma Allah ya naɗe ƙasa da wanda yake bayan ƙasa ba za a mance da shi ba a fagen sufanci, wanda in kana maganar rawar da ya taka a sufanci, in ban da Shehu Abdulkadir ba wanda za ka sa a gabansa a cikin sufaye, Shehu Muhyiddin Ibn Arabi, shi ma ba Andalusan ne. In kana magana Arabiya, gangaren ɗin Arabiya, tekun Arabiya, wanda tun bayan Sibawaihi ba taɓa ganin wani gwanin ilimin nahawu wanda kuma duniya ta amfana da iliminsa ba kamar sa, wanda shine ɗan Maliku mai Alfiya, shi ma ɗan Andalus ne, ɗan Andalus ne. In kana magana akan gangaren ɗin sanin hadisan ma'aikin Allah da ilimin fiƙihu da ilimin usulu da ilimin tauhidi, wanda kundin ilimin addinin musulunci ba zai cika ba sai ka ambace shi, Shehu Abubakar Ibn al-Arabi, shi ma duk ɗan Andalus ɗin ne. Da Ibn al-Arabi da Ibn Arabi duk Andalusawa ne. Wannan ƙasa da ta haifar mana wannan tekun sunna, wannan ranar Muhammadiyya, Shehuna Alƙadi Iyad. Allah ba mu albarkacinsu.
Amin.
Allah ƙara musu yarda.
Amin.
To haka ya je Andalus, Shehuna Alƙadi Iyad ya karaɗe manya-manyan birane na daular Andalus, irin su Gharnata, irin su Ishbiliya, shi ne ayo kuke kira Lashbona. Shi ake kira Lashbona, Ishbiliya. Shi ne Lashbona. Gharnata kuma ita ce Grenada.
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 To.
To a can diye wannan karatuka, duk wannan Muhammadiyar haifaffiyar waɗannan garuruwan, su Lashbona, su Grenada, wanda a yau kuka fi sanin ƙasar da Spain da kuma Portugal. Amin. Bayan ya je ya gama irin gwagwarmaya daga ganiya ta ɗaɗɗakar ilimi daga tekunan manya-manyan bijimai irin su babban shehunsa Shehu Ibn Attabin, wanda za mu yi ta jinsa a cikin in mun shigo ana jeranto, yana jeranto isnadi, yana koro isnadi na hadisai, za ku yi ta jin Ibnu Attabin, Ibnu Attabin. To ɗaya ne daga cikin manyan shehunansa na Andalus, da Shehu Ibnu Al-Hajj, da Shehu Abul Walidi Ibnu Rushdin Albaji, da Shehu Abul Husaini As-Sarraj, Allah ƙara musu yarda.
Amin.
Da irin su Shehu Abu Abdullahi At-Tujibi, shi ma ana yawan ambatansa At-Tujibi.
Saman mai ashwa ɗin.
Muhammad ibnu Ahmad ibnu Khalaf, da irin su Shehu Abu Aliyu As-Sadafi, shi ma muna ta jinsa a cikin mazajen yake jeranto mana a isnadansa. Da su Shehu Abu Abdullahi Aljuzami Muhammadu ibn Abdurrahmani, da irin su Shehu Abu Aliyin Aljayyani Alghassani, shi ma duk muna ta jinsa, Husainu dan Muhammad dan Ahmad, da irin su Shehu Abubakar Al-Ma'afiri wanda shine Ishbili Muhammadu ibn Abdullahi, da irin su Abu Abdullahi At-Taghlubi Muhammadu ibn Ali ibn Muhammadin, Allah ƙara musu yadda.
Amin.
Da kuma manyan bajiman da ya yaye ya haifar, a tsawon farko dai ga khalifarsa ɗansa Shehu Muhammad ɗan Iyad, Allah ƙara musu yadda. Ga irin su Shehu Abu Tayyibi Algarnati Abdul Mun'imi Ibnu Yahya, ga su ma'abocin riwayar tamu ko isnadin namu Shehu Abu Ja'farin ko Abul Abbasi Ahmadul Garnati, ga su Shehu Abu Abdullahi Ibnu Zarqun Muhammad ibn Sa'idin Al-Ansari Al-Ishbili, ga su Shehu Ibnu Ghazi Muhammad ibn Hassan Al-Ansari Al-Jabiri As-Sabti, ga irin su gangaren ɗin ilimin Arabiya a Shehu Ibnu Muda Ahmad ibn Abdurrahmani Al-Lakhmi Al-Jayyani Al-Qurtubi, wanda shi Ibnu Muda saboda tsabar gwaninta ta sanin ilimin nahawu, shi ba wai ma koyar da nahawun yake ba, a shi littattafan da ya shi koyar da gyarawa masu nahawun nahawu yayi. Shi Ibnu Muda ba koyar da nahawu yayi ba, gyarawa masu nahawun nahawun ma yayi shi. To almajirin Alqadi Iyad ne Shau Ibnu Muda Aljayyani Alquddi. Waɗannan fa duk asifen akai su, duk asifen akai waɗannan. Da su Abbas su Ibn Firnas, masana ilimin kimiyya, farkon wanda a tarihin duniya shine wanda ya fara ƙoƙarin ƙirƙiro jirgin sama ɗaruruwan shekaru kafin Turawa su koyi ma yadda ake wanka da yadda ake sa kaya.
Wane mutum? Wane mutum?
Da a lokacin da Andalus take cikin wannan ganiyar tata, Turawa wankan nan ba su iya ba.
La ilaha illallah.
In ka shiga Turai, in ban da kirci da dauɗa ba abin da za ka dinga fuskanta kana gaganiya da shi.
Da annakiya. Wane mutum? Musulunci yayi nisa.
Ya nisa a sannan har an so ma ƙoƙarin ƙirƙiro jirgin sama.
Subhanallah.
Daular Andalus kenan. To haka Shehu na Alƙadi yadda Allah ya saka masa alkhairi ya rayu a bayan ya gama kwankwadar ilimi a Andalus, ya koma tsibirin nasa mahaifarsa Sabta, ya je ya harɗe, ya shimfiɗa buzunsa, ya asasa katafariyar makaranta ta ilimin addinin Musulunci, ma iya kiranta Jami'a Islamiyya a tsibirin Sabta. Ba da jimawa ba shi gabanin Sabta suka ga irin baiwar da Allah ya masa, ga tsantseni, ga taƙawa, ga ilimi, ga tafannuni a cikin ilimin, ga kuma ta haƙuƙi a cikin tafannunin. Da haka suka jawo shi, aka ma ɗauko alƙalancin Sabta ɗin gaba ɗaya aka danƙa masa. Alƙalanci irin na wancan zamanin, ba irin na yanzu ba. Da bambancin alƙali a waɗancan zamanai da sarki kaɗan ne.
To, wane mutum?
Alƙalanci cikakke shine mai ƙullawa, shine mai kwancewa a tsibirin Sabta, wanda daga nan wannan laƙabi ya samo shi, ake cewa Alƙali Iyad, Alƙali Iyad, Alƙali Iyad. To alƙalancin Sabta mahaifarsa da aka danƙa masa. Bayan nan ya zama Allah ya ba shi ɗaukaka, ya ba shuhura, ambatansa ya tankare Andalus gaba ɗaya. Shugabannin daular Andalus na wannan lokaci, wanda a lokacin gwamnatin daular Murabidai ce, Murabitun su ne gwamnatinsu ce a wannan zamani. Da haka suka ji irin baiwar da Allah ya masa, shi shugaban ƙasar Andalus ɗin, ko ka ce halifar musulunci na Andalus na lokacin, ya ga ba zai bar wa Sabta Shehu na Iyad ba, ya gayyato shi, ya tattago shi daga Sabta, ya komo da shi Garnada, hedkwatar daular Murabidai, wato Yusuf ibn Tashfin, shugaban daular Murabidai, ya jawo shi kusa da shi, ya kusanta shi. A nan ma ya sakar masa alƙalancin daular Andalus ɗin baki ɗaya. Ya zama daga cikin manya-manyan rijalar daula, da shi ake ƙulle ƙwallawa, da shi ake kwancewa. To haka al'amari ya ci gaba har zuwa lokacin da 'yan fadar daular Murabidai, makusantan sarkin Andalus Ibn Tashfin na wannan lokaci, ya zama lamarin Alƙali Iyad ya tsone musu ido, hasada ta motsa musu, suka dinga zariya, suna shiga suna fita tsakaninsa da halifar, sai da suka ɓata tsakanin.
Subhanallah.
Da haka sai da ta kai ga an ziga Ibn Tashfin ya sauke Shehuna Alƙadi Iyad daga alƙalanci. Daga yadda lamarin alaƙar ya ƙazance, ya muzanta, da haka sai ya bar, ya ce gagarin kunan, ya bar Ƙurɗubar gaba ɗaya, koma mahaifarsa Sabta. Ya je aka yi masa gagarumin tarbe. Mutanensa dama su ba a bisa san ransu aka ɗauke shi aka mayar da shi hedikwata ba, su suka yi ta godiya ga Allah da Allah ya ko musu hadhihi bida'atuna Ruddat ilaina.
ruddat ilaina.
Suka yi ta farin ciki mutanen Sabta. Ruwa ya sake komawa gurbinsa, aka sake sau masa shugabanci da alƙalancin wannan tsibiri na Sabta. To haka Alƙali Iyad ya ci gaba da wannan hidima ga al'umma, ga addini, har zuwa lokacin da aka samu sauyin gwamnati. Ya zama muwahidai, 'yan tawayen muwahidai suka yi tawaye, muwahidun suka yi wa Murabitun tawaye, suka yi musu ku, suka karɓe daula, suka kafa sabuwar gwamnati. To Hausa suna cewa sarki goma Zamani goma.
zamani goma.
Kuma kamar da Bilkisu take faɗa a cikin Alƙur'ani, kamar da Allah haka ta mana, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'aluna.
Wane mutum?
In ji Bilkisu. Da haka da wannan al'amari ya faru, aka yi ku, aka yi juyin mulki, to su muwahidai suna kullace da shi Shehu na Alƙadi, suna ganin ai shi wato A daular Murabidai ta tafi da shi.
Murabidi ne.
Da haka su da suka zo suka kafa tasu gwamnatin, suka ce ba za su tafi da shi ba. Aka mayar da shi saniyar ware. Kai, a ƙarshe ma da suka ga ba za su iya bice haskensa ba, ba za su iya danne ɗaukakar da Allah ya masa ba, haka suka yi kutu-kutu suka sa aka kashe shi. Da aka shahidi ya mutu.
Allah.
Shehuna Alƙadi Iyad, Allah ƙara masa yadda.
Amin.
Allah ya ba mu albarkacinsa.
Amin.
To wannan babban darasi ne. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'aluna. Da haka ne muku wani hannunka mai sanda ne, wani Kukan Kurciya. A status ɗina nake rubuta muku, ij'al bi rabbika sha'ana izzika yastaqirru wa yathbutu, wa idza atazazta biman yamutu fa inna izzaka mayitu.
Tawakkalna ala Allah.
Zo ta kila wasu in suka ga wannan sai su ɗauka ko ba'a nake wasu, ko gula nake wasu, ko tashaffi ko shamata nake yi. Allah ya tsare ni.
Mu ɗin da muke murna, mu nake wa'azi, da mu nake cewa kan mu kuskura mu dogara da wani mahaluki. Kan mu kuskura mu gafala, kar mu rakana, kar mu nisan kiwo. Da kanmu nake, da kaina nake a matakin farko, da kuma diyya nawa nawa nake. Da haka nake gaya muku, ij'al bi rabbika sha'ana izzika yastaqiru wa yathbutu, wa idza atazazta biman yamutu fa inna izzaka mayyitu. Lamarin ɗaukakarka da girmanka jingina shi ga Allah, ka dogara da Allah, kakka dogara da wani mahaluki, kakka dogara da wata gwamnati, kakka dogara da wani gwamna, kakka dogara da wani sarki, ka dogara da alhayyul qayyum alladhi la yamutu wa la yafutu. Shine daularsa ba ta gushewa, mulkinsa baya karewa. In ka jingina da shi to kullum kana falakin ɗaukaka. Don haka shehunmu da ya jingina da shi bai jingina da wani mahaluki ba, yake cewa afalat shumusul awwalina wa shamsuna abadan ala falakil ula la taghru. Amin. Ya bar wa duniyar musulunci littattafai masu albarkar gaske.
Na'am.
Uwa uba dai wannan bakan damiyar Muhammadiyyar, Ashifa fi ta'arifi bi huquqil Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi
Ba kuma sai na ce komai akan littafin Ashifa ba. Ala ƙalli a musulunci bayan Alƙur'ani babu wani littafi da Allah ya ɗaukaka ya kwarara masa albarka kamar Kitabu Shifa. Kuma kadda mu Hausawa mu ji labari, ƙasar Hausa yadda Alƙur'ani yake gadon kowa, haka Dala'il Khairat yake gadon kowa, haka Ishiriniya take gadon kowa, haka Alburda take gadon kowa, haka kuma mafi yawan al'ummarmu Ashifa take gadon gidansu. Ko ba a karantar da Ashafa a gidanku, amma ana neman ilimin Ashafa, ana neman a fahimci Ashafa. Kai ko ma ba a karatun Ashafar, ba a ɗalibtar Ashafar, da an ji dugu-dugu a gari, da an ji wani haya-haya, wani abu da ya dugunzuma, wani abu da ya tayar da hankali, to mu musamman Kanawa, mu kafin ma mu fake ga Alƙur'ani, ga Ashafa muke fara fakewa. Har yau har gobe, iya sani na, masarautar Kano da wani al'amari ya taso gagarumi, in za a yi kururuwa ga Ubangiji Tabaraka Ta'ala, a tsananta zuwa ga Ubangiji Tabaraka Ta'ala, in sarkin Kano na kowane zamani in ya tara al'umma a masallacin Juma'a, ba Alƙur'ani ake rabawa ba, Ashafa ake rabawa. Amin. Alhamdulillah. Kuma daga littafansa masu albarka masu fa'ida akwai Mashariqul Anwar ala Sahihil Athar, wanda ya shi akan bayanin garibi, baƙin kalmomi da suke buƙatar ƙarin bayani ko fassara, wanda suka zo a cikin Sahihul Bukhari gaba ɗaya, da waɗanda suka zo a cikin Muslim gaba ɗaya, da waɗanda suka zo a cikin duk dai sahihan da Muwaɗɗa, musamman waɗannan guda uku, Muwaɗɗa, Bukhari, Muslim. To duk wata baƙuwar kalma da ka ci karo da ita a Muwaɗɗa, ko ka ci karo da ita a Bukhari, ko ka ci karo da ita a Muslim, to nemi wannan littafin na Alƙadi Iyad, za ka samu wani. Kuma wannan ya fi ka nemi ƙamus ba gwaji, saboda wannan za a yi maka magana. Shi ƙamus zai maka bayani ne ba da halfiya ta fiƙihun hadisi, fahimtar zuzzurfa fahimta Nunanniya game da hadisi ko abin da kuke cewa background na hadisan da kalmomin suka zo ciki ba. Su za su baka background ne na su Imrul Qaisi, su Antara da ire-irensu, ainihin tsagwaron larabcin. Amma shi Alƙali Iyad zai baka fassara ne ta kalmar tare da siyaƙin da kalmar ta zo da shi a cikin hadisi. Da ka za ka in ka je kana neman ka ce za ka ci karo da wata mufrada ko wani mufradi, lafazi mufradi ko kalma mufrada, za ka nemi fassarar ta a ƙamus ko a Lisanin Arabi ko a wannan gasunan Tajul Arusi ko sauran irin su Sahahu ko Al'ain da ire-irensu. Wato za a baka fassarce-fassarce ne tuli, kalma ɗaya sai a baka fassara 20. To in baka da basira da haske ƙwaƙwara na ilimi yadda za ka tantance a cikin fassare-fassaren nan wacce ce mai dacewa da siyaƙin inda ka gano kalmar, jan aiki ne a tare da kai. To in ka ɗau wannan littafin na Alƙadi yadda ya hutar da kai wannan wahala. Saboda shi yana fassarta kalmomi ne ba da yanda asalin ma'anarsu ta zo a larabci kawai ba, a babban tarkizinsa a yanda ma'anar kalmomin suka zo a hadisai na ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Haka daga ciki akwai Bughyatur Ra'id fi ma fi hadisi Ummi Zar'in min al-Fawaid. Akwai Al-Ilma ila ma'rifati usulin riwayati wa taqyid sama. Akwai Al-Ghunya wacce yayi shi dindime mai littafi ne akan bayanin shehunnansa da ya karɓi ilimi a hannunsu, a kansu kurin ya littafin ya kai risala. Akwai Al'ajwatul Muhabbara alal As'ilatil Mutakhayyara. Akwai kuma Ajubatul Qurtubiyyin. Akwai Sirrus Surati fi Adabil Qudati. Sannan akwai Tartibul Madariki wa Taqribul Masaliki lima'rifati Alami Madhhabi Maliki. Sannan akwai As-Safa bi Tahriri Shifa. Shi wannan littafin da ya na Ashifa kuma yayi taharirinsa, ya rereye shi kamar abin da kuke cewa talhisi. Ya yi talhisin Ashafar kuma inda ya kira talhisin da As-Safa bi Tahriri Shifa. Sannan ya yi sharhin Muslim, Ikmalul Mu'lim sharhu Sahihi Muslim. Ya yi Jami'ut Tarikh. Ya yi Alƙawa'id wanda akan wato tsagwaron bayani ne na rukunan musulunci guda biyar. A kansu kuɗin ya littafin. Littafi ne mai ƙimar gaske, littafi ne mujazi mulakhasi, amma ya nannage ilimi hulasar wato tekuna ne na ilimai na fiƙihu a malikiya. Ya fitar da bayanan waɗannan arkanul islami daidai da fiƙihun malikiya, kuma a nannage a rairaye. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacinsa. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad.
Shi a safa din ana samun sa ne?
To Allahu alamu, ni dai ban taba gani ba. Ku shiga Google mana ku bincika.
To a karma kallon.
Ko ku shiga Yandex.
Na'am.
Yandex na Rasha ba?
To. Na'am. A ci gaba.
Mu mun fi kusa zuwa ga Rasha fiye da Amerika.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Saboda Rasha ta fi kusa zuwa ga musulunci.
Na'am.
Kamar da Amerika kuma ta fi kowa nisa ga biran musulunci.
Gaskiya ne.
To duk ƙasashen nan na Turai kuma babu daular da ta fi kusanci zuwa ga musulunci irin Rasha.
Na'am.
Da haka ni a siyasar duniya tare da Rasha nake. Kullum sai na yi musu addu'a yaƙin nan da ake a Ukraine, Kullum sai na yi musu addu'a. Allah ba su sa, Allah ba su nasara.
Amin.
To da haka wannan search engine din, irin yadda Google na America ne, shi kuma Yandex na Rasha ne.
Na'am. Na'am.
Yandex.
نعم نعم نعم. ومن ذلك حديث أنس رضي الله عنه.
Yana daga wannan babi na mujizozin shugaba sallallahu alaihi wasallama na zance da bishiyoyi hadisin sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن جبريل عليه السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa mala'ika Jibrilu ya faɗa ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
ورآه حزينا.
A halin ya ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a cikin halin baƙin ciki.
نعم، أتحب أن أريك آية؟
Sai sayyidina Jibrilu ya so ya rarrashi ma'aikin Allah.
نعم.
Ya ce, ya Rasulullahi, ko kana so in nuna maka wata ƙasaita ta Allah, wata aya ta Allah wacce za ta saisaita maka ta mantar da kai bakan cikin nan da suka jice ka?
نعم، قال نعم.
Ma'aikin Allah ya ce, ina so, Jibrilu.
فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شجرة من وراء الوادي.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya duba zuwa wata bishiya wacce take a bayan zaza da yake daurantarsa.
نعم، فقال ادع تلك الشجرة.
Sai Jibrilu ya ce da ma'aikin Allah, to kaga bishiyar can da kake kallo? Sai ya ce, to kirata.
نعم، فجاءت تمشي حتى قامت بين يديه.
Ma'aikin Allah ya kira wannan bishiya, a nan take bishiya ta amsa kiran ma'aikin Allah, ta zo ta tsaya a gaban ma'aikin Allah.
نعم، قال مرها فلترجع.
Sai Jibril ya ce, to umartatta ta koma inda ta fito.
فعادت إلى مكانها.
Ma'aikin Allah umarce ta, a nan take ta koma zuwa mahallinta.
وعن علي وهذا.
An ruwaito irin wannan hadisi makamancin wannan ga maulal muminina Maulana Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu.
ولم يذكر فيها جبريل.
Amma shi a ruwayar Sayyidina Ali babu ambatan mala'ika Jibrilu.
نعم، قال اللهم أرني آية لا أبالي من كذبني بعدها.
A ruwayar sayyidina maulal muminina Ali ibn Abi Talib, abin da ma'aikin Allah ya ce, wato kai tsaye da mahalicci ma'aikin Allah ya yi magana. Ya yi magana da mahaliccinsa. Ce, Ubangiji, ka nuna min wata ƙaseta daga irin ƙasaice ƙasaicenka wacce ba zan sake kuma damuwa da wani wanda bai gaskata ni ba a bayanta.
نعم، فدعا شجرة.
Sai Ubangiji ya kimsa ma'aikin Allah cewa ya kira wata bishiya. A nan take ma'aikin Allah ya kira wannan bishiya.
وذكر مثله.
Ya ambaci irin abin da ya gabata a wancan hadisi. A nan take ta amsa kiran manzon Allah, ta zo gabansa. Ya kuma umarce ta ta koma inda ta taho, ta koma asalin inda Allah ya tsaye da ita.
نعم، وحزنه صلى الله عليه وسلم لتكذيب قومه وطلبه الآية لهم لا له.
Wannan baƙin ciki da aka ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daidai wannan lokaci shugaba ya wayi gari a cikinsa, wato saboda rashin gaskatawar mutanensa ne. Shi kuma rashin gaskatawar ba wai a mujarradin cewa irin al'ada ta ɗan adam, in aka ƙi gaskata ka ranka zai ɓaci, za ka yi baƙin ciki, ba irin wannan baƙin cikin ma'aikin Allah yake ba. A shi baƙin cikin ma'aikin Allah a game da kafirai da ba su gaskata shi ba, irin baƙin cikin da Allah yake gaya mana ne, azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalartar da al'ummarsa sai na Rasulullahi, wannan abu mai tsananin tashin hankali ne, mai tsananin bakantawa ne ga sayyidina Rasulullahi, mai tsananin tayar da hankali ne ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka Allah yake faɗa wata ayar yake cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala athirihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ya Rasulullahi, sai tawa kanka mana, sai tawa kanka. In ce ko halakar da kanka za ka yi ne saboda baƙin ciki a bisa waɗannan mutane naka, saboda ba su gaskata wannan littafi da ka zo da shi ba na Alƙur'ani, kana jin kansu, kana tausayinsu, kanka je ka halakar da kanka ya Rasulullahi, tausayawa kanka. Daina baƙin ciki a kansu. Wato saboda makomarsu da ya sani, makoma duk wanda bai gaskata ba. Yana tausaya masa, yana ganin babbakar da take jiransa, yana ganin bala'in da yake jiransa, yana ganin azabar da take jiransa.
Na'am. Gaskiya ne.
Akan wannan ne bakin cikin nasa yake, ba wai akan mujarradin ba a gaskata shi.
Na'am. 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 Wa zakaru ibn Ishaq anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ara rukanatan misla
Wa talabuhu al-ayata, Neman sa kuma ga wannan bajinta ta Allah tabaraka ta'ala, ya nema ne ba dan kansa ba, Lahum, dan mutanen nasa ne, saboda ai a bainar mala'i Allah zai bayyanar da wannan kasaita.
Na'am. To na'am. Na'am. Na'am.
Ubangiji ya guda masa wannan kasaita bainal mala'i, a gaban su da wanda ya gaskata din da wanda bai gaskata din ba, duk su gani akan idanunsu, kowa ya shaidar da irin wannan bajinta da Allah ya gudanar gare shi.
La lahu.
Ba ga kansa ya nema ba. Me zai nema shi? In aka ce ya kira bishiya ya kira ta, ko aka ce ya nuna wata ya nuna wata ya tsage shi a kan kansa shi sai me kuma?
Sai me?
Ba wani bambanci shi a wajensa, saboda ya kai makura ta da cewa wato yana kan makurar, amma kuma da yake Ubangiji shi kuma Allah ba shi da makura. Shi sayyidina Rasulullahi ya kai makurar imanin talikai, ya kai makurar ilimin talikai, ya kai makurar ma'arifa ta talikai. To amma shi Ubangiji imanin da ma'arifar da ilimin nasa ba su da makura.
Wane mutum?
Daga koda an kai shi makurar sanin talikai, makurar ma'arifar talikai, makurar ilimin talikai, to Ubangiji ba zai rasa abin da kuma zai kare shi da shi ba.
Haka yake, haka yake.
Da haka kuma a kullum yake cikin daɗin nasa, yake cikin daɗin ƙarin nasa. Shine a wani lafazi na wani hadisi, inna nuran nubuwati fi izdiyadin. A wani lafazin kuma na wani hadisin yake cewa innahu la yughanu alayya fa astaghfirullah fil yawmi 70 marratan ko mi'ata marratin, ko irin yadda riwayoyi suka zo da mabambantan adadai na istighfarin.
Na'am.
Fassara wannan la yughanu alayya shine inna nuran nubuwati fi izdiyadin, taraqqiyatu ne wanda kullun cikin su yake.
Na'am. وذكر ابن إسحاق أن النبي صلى الله عليه وسلم أرى ركانة مثل هذه الآية.
Mana Ibnu Ishaqa sahibul Magazi ya amma cewa shugaba sallallahu alaihi sallama ya nuna wa Rukana kwatankwacin wannan mujiza
في شجرة دعاها فأتت.
A cikin wata bishiya wacce ma'aikin Allah ya kira ta, a nan take ta amsa kiran ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
حتى وقفت بين يديه.
Har ta zo ta tsaya a gabanin ma'aikin Allah.
نعم. ثم قال ارجعي فرجعت.
Sannan ma'aikin Allah ya ce da ita koma mahallinki na asali, ta koma.
نعم. وعن الحسن أنه صلى الله عليه وسلم شكا إلى ربه من قومه.
An ruwaito ga sayyidina wa maulana Al-Hasan Ibnu maulal mu'minina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhaihima yake cewa
نعم. نعم. شكا إلى ربه من قومه.
shugaba sallallahu alaihi sallama yayi kukan irin bijirewar mutanensa zuwa ga mahaliccinsa tabaraka ta'ala.
نعم. وأنهم يخوفونه.
Da irin cika bakin da suke masa.
نعم. وسأله آية.
Ba za ka ce irin tsoratarwar da suke masa Cika bakin da suke masa.
Wane mutum?
Waye zai tsorata manzan Allah? Sai dai ka cika baki.
Kawai gaskiya ne.
Amma baka isa ka tsorata shi ba.
Gaskiya ne.
Ba wanda isa ya tsorata shi, sai dai a yi masa cika baki.
نعم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وسأله آية يعلم بها ألا مخافة عليه.
Ya roƙi Ubangiji ya bayyanar masa da wata ƙasaita, wata bajinta, wata mujiza wacce ta kanta Ubangiji zai ƙara masa ilimi bisa ilimin da Allah ya riga dama ya bashi, cewa
ألا مخافة عليه.
Cewa babu wani abin fargaba, babu wani abin tsoro, babu wani abin damuwa a game da shi.
نعم.
Allah mun ce masa komai.
نعم. فأوحي إليه أن ائت وادي كذا.
Sai aka yi wahayi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi sallama, ka je zuwa zaza kaza.
فيه شجرة.
Za ka samu wata bishiya a cikin wannan zaza.
فادع غصنا منها ياتك.
Ka kira wani reshe guda daga rassanta, zai amsa kiranka ya zo gare ka.
ففعل.
Shugaba ya je aikata.
فجاء يخط الأرض خطا.
A nan take wannan reshe ya amsa kiran ma'aikin Allah, ya taho yana kartar ƙasa kartawa.
حتى انتصب بين يديه.
Har sai da ya kafu ya tsaya a gabanin ma'aikin Allah.
فحبسه ما شاء الله.
Ma'aikin Allah ya tsare wannan reshe yana magana da shi gwargwadon abin da Allah ya so. Ya zama bishiya ita ce abokiyar hirarsa.
ثم قال له ارجع.
Bayan ya gama irin zantawar da ya da wannan reshe, ya ce to koma jikin bishiyarka.
Kama ji'ita.
Eh, irin yadda ka zo, koma daga inda ka zo.
فرجع.
A nan take ya amsa, ya bi umarni, ya koma.
فقال ربي علمت ألا مخافة علي.
Ya ce Ubangiji, na ƙara tabbatarwa bisa tabbatarwa da a da tuni dama ka bani ita, cewa babu wani abin tashin hankali, babu wani abin damuwa game da al'amari na.
نعم. ونحو منه عن عمر.
An ruwaito makamancin wannan ga sayyidina Umaru.
وقال فيه أرني آية لا أبالي من كذبني بعدها.
A lafazin sayyidina Umaru yake cewa shugaba ya faɗi cewa Ubangiji, ka nuna min wata bajinta ko ƙaseta wacce ba zan sake damuwa ko in kula wanda bai gaskata ni ba a bayan wannan aya.
نعم. وذكر نحوه.
Ya ambaci makamancin abin da ya gabata.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
Ya zo ga sayyidina Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su.
أنه صلى الله عليه وسلم قال لأعرابي.
Cewa shugaba sallallahu alaihi sallama ya faɗa ga wani balaraban ƙauye.
أرأيت إن دعوت هذا العزق.
Ba ni labari yanzu idan na kira wannan reshe na wannan dabino.
من هذه النخلة أتشهد أني رسول الله؟
Na wannan bishiyar dabino. Eh, idan na kira shi a gaban ka kaga reshen dabinon nan ya ballo ya amsa kira na ya zo gare ni.
أتشهد أني رسول الله؟
Za ka yi kalmar shahada ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi?
قال نعم.
Balaraban ƙauye ya ce na'am, zan yi haka.
فدعاه فجعل ينكز حتى أتاه.
A nan take shugaba ya yi nuni zuwa ga wani reshen wata bishiyar dabino, ya kira wannan reshe ya ce yaka. A nan take ɓallo daga cikin dabinon ya amsa kiran ma'aikin Allah, ya zo yana tsalle ya zo gaban ma'aikin Allah.
نعم. فقال ارجع.
Ma'aikin Allah ce to koma.
فعاد إلى مكانه.
A nan take so ya koma zuwa mahallinsa.
وخرجه الترمذي وقال هذا حديث صحيح.
Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi ya kuma shaidi hadisin da cewa hadisi ne ingantacce.
نعم.
Alhamdulillah. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi lizilli su'ali ya tabibi wa hakimi أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. إن شاء الله تعالى.
نعم.
Juma'a ta sama.
نعم.
Ita ce za mu yi addu'a ta shekara-shekara da muke ta kewayowar wato lokacin wafatin mahaifiyar tamu Ummul Anwari. Wanda ya ji sai ga wanda bai ji ba. Ina bara, ina roƙonku ku taya mu gabatar da addu'o'i da mata yassara na sadakoki ko ayyukan alkhairi. Duk abin da Allah ya ce maka da aikin da'a, za ka iya yin hadiyarsa ga mamacinka. Ba sai sauka Alƙur'ani ba, ba sai saukar da la'ilu ba. Za ka iya yin saukar ishiriniya, za ka iya yin ta alburda, za ka iya yin sadaka, ficika, ƙwandala, dabino, waina, gurasa,
Kosai,
taliya, ko mai Allah huwa ce za ka iya. Za ma ka iya yin nafila ta sallah, za ka yin azumi na nafila. Duk wani aikin ɗa'a da ake bauta wa Allah da shi za ka iya yi, ka ce da Ubangiji, na yi wannan aiki ne ina mai bayar da ladan wannan aiki nawa gawa ne ko gawanci.
Na'am na'am.
Allah kuma zai iya wa duk wanda ka bawa.
Na'am na'am.
To da haka ina wannan barar gare ku, ku taya mu gabatar da wannan hadiyoyi gare su, wanda su ne tushen duk albarkar da muke warigiza a cikinta. Duk wannan inuwar da muke sha, duk albarkacinsu ne, duk arzikinsu ne. Allah sabunta rahama gare su, Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah hore mana kwaikwaita su. As-salata.